Da dukan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman agajinsa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ne cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu, ka ɗora mu akan daidai ya Allah. Wanda ya ɓata ko ya kauce ko ya fanɗare ko ya waskace, babu mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto fitila da haske ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, Allah ka ƙara masa martaba da ƙima, Allah ka haɗa mu da shi da sahabbansa da iyalansa a cikin Jannatul Firdausi. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan zukata masu haske na imani, kamar yadda muke kyautata musu zato, Allah ka tabbatar da wannan kyakkyawan zaton gare mu baki ɗaya. Hakika wanda ya duba zuwa ga halin da al'ummar musulmi take ciki a wannan ɓangarori na duniya gaba ɗaya, da irin yadda masifu da matsaloli suke fuskantar al'ummar musulmi zamanan wa makanan, zamani da kuma guri da kuma gurare da mutane daban-daban, to abu hakika abin zai dinga damunsa, yana tayar masa da hankali, tare da cewa waɗannan musibu akwai wanda yake zuwa ya wuce, akwai kuma wanda yake ɗaukar tsawon zamani da lokaci. Daga cikin abin da ke sa idan musiba ta taso wa al'ummar musulmi take jimawa a cikinsu bata gushe ba, shine algaflatu anhu, rafkana da gafala daga wannan musiba da kuma meye sababinta, da kuma nemo maganin da zai ainihin wato warkar da ita daga cikin magunguna da shari'ar musulunci ta tsara. Don haka sai ya zama wajibi akan duk wanda ya damu da al'amarin musulmi da irin matsaloli da suke shafarsu, musamman ma ma'abota ilimi da masu kiran mutane zuwa ga alkhairi, ya zama wajibi a kansu da su nemo wa mutane mafita da magani game da waɗannan matsaloli, domin samo magunguna tun kafin matsala ta faru shi ake kira rigakafi, ya fi magani. Yana daga cikin sanannen abu wanda wannan yanke babu wani kokwanto to lalle Alƙur'anin Allah yana kunshe da duk wani alkhairin duniya da lahira, kuma ya lizumci haka, haka ma'anarsa tana ɗauke da haka, to annahu jami'un li kulli khairin dafi'un li kulli sharrin. Qur'ani ya tattaro kowanne alheri, ya tunkuɗa kowanne sharri. Don haka ne ma Allah ya dinga siffanta shi da sunaye masu kyau a cikinsa. Wani guri ya kira shi hudan, wani guri ya kira shi nur, wani guri ya kira shi hayatu, wani guri ya kira shi ruh, shine ma rayuwar gaba ɗaya, zuwa dai wasu sunaye da siffofi waɗanda suke nuna girman sha'anin Alƙur'ani da kuma ɗaukakuwar darajarsa da kuma irin yadda yake aiki wajen keɓo mutane daga sharrori. Allah ka keɓo mu daga dukkanin sharrin duniya da lahira. Yana daga cikin ayoyi waɗanda suke masu ƙarfi waɗanda Ƙur'ani ya zo da su domin ya nuna mana cikakkiyar kamala ta addini da kuma kamala ta wannan littafi, da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Isra aya ta 9 cewa inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan littafi yana shiryarwa zuwa ga wacce take mafi miƙewa, mafi tsayuwa, mafi dacewa, kuma yana muminai albishir waɗanda suke aikata aikin kirki lalle suna da lada wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da wannan aya ta ƙunsa na daga manya-manyan ma'anoni da hikimomi wanda malamai suka kwaran yadda ruwan tawadarsu, suka ƙarar da alƙalmansu wajen zana fa'idoji da alkhairan wannan aya, wato sun faɗi maganganu masu yawa akan wannan aya da kuma abin da ke kunshe daga cikinta. Daga cikin waɗanda suka yi maganganu game da wannan aya akwai al'allamatul Imamu Shanqiti mai littafin Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Faqad ajada wa afada fi kalamihi haula hadhihi al-aya. Wannan babban bujimin malami ya yi maganganu masu fa'ida, masu albarka game da wannan aya.
Cewa da Allah ya inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ya ce daga cikin maganganun da yayi ga su kamar haka. Yana cewa yana daga cikin shiriya alqur'ani wacce take mafi shiriya, mafi ƙarfi, mafi daraja, mafi ɗaukaka, shine warware matsaloli da damuwoyin al'umma gaba ɗaya idan aka bi shi kuma aka yi aiki da shi. Musamman ya ce almashakilul kubra awil uzma, manya-manyan matsaloli da mutane suke fama da su a matsayinsu na musulmi. Ya ce almushkilatul ula, mushkila ta farko da wannan littafi da kuma wannan addini ke warwarewa shine da'aful muslimina fi aqtari duniya, raunin da musulmi suka samu a dukkanin ɓangarorin duniya tare da adadinsu da yawansu da ƙarfin da suke da shi. Ƙur'ani ya shiryar da mu zuwa ga yadda za mu warware wannan matsala ta rauni da muka tsinci kanmu a ciki, kuma ya yi bayani mafi adalci, ya yi bayani mai ƙaƙƙe akan yadda za mu fuskanci kafirai da kuma yadda za mu ainihin wato tunkare su mai nasara a kansu game da irin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Da farko ya ce daga cikin hanyoyin huwa bi sidiqi tawajjuhi ila Allah, ta hanyar gaskatuwar fuskantar Ubangiji da gaske da zuciya da gaɓoɓi da maganganunmu, zama abin da ke fitowa a bakina da bakinka haka yake faruwa a zuciya, kuma haka gaɓoɓinmu suke aikatawa. Wa quwwatul imani bihi, da ƙarfin imani ta yadda zai hana ka aikata haram, ya baka damar aikata halal, ya baka damar barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wa tawakkulu alaihi, da kuma cikakken dogaro da kuma miƙa wuya zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne kuma yana burbushin bayinsa. Don haka duk wanda ya zama cikin irin wannan haƙiƙar da wannan tabbacin, ba zai taɓa yiwuwa kafirai su yi galaba ko kuma su yi nasara a kayansa ba. Yana daga cikin abin da ke bayyana mana haka, annal kuffara lamma darabu alal muslimina zalika al-hisar al-askari, lokacin da kafirai suka haɗo dandazo da rundunonin yaƙi mai girma a gazwatu Ahzab, gazwatu Ahzab, yaƙin Khandaq, yaƙin da hatta musulmi sun yi tsammanin cewa daga wannan ranar tasu ta ƙare, domin duk duniya ne ta taru akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da hi da sahabbai a wancan lokaci. Amma me ya faru? Allah da kansa san da ya faɗa abin da ya faru, ya ce iz ja'akum min fawqikum, ku tuna lokacin da suka zo muku, iz ja'ukum, lokacin da suka zo muku, min fawqikum, ta samanku, wa min asfala minkum, haka kuma ta kasan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da kansa yana siffanta kafirai sun yi wa Annabi da sahabbai dandazo, sun yi musu taron dangi na za su yi musu kwaf ɗaya, a daina jin labarin manzan Allah, a daina jin labarin musulunci, a daina jin labarin Ƙur'ani, a daina jin labarin komai. Allah da kansa ya ce iz ja'ukum, lokacin da suka zo muku, min fawqikum, ta samanku, wa min asfala minkum, haka kuma ta ƙasanku. Allah ya ce wa izzaghatil absaru, ku tuna lokacin da idanunku suka raina fata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka iso makoshi, ma'ana kowa yana jin kamar ransa zai fita saboda firgici da razani da tsoro da tashin hankali. Allah ya ce wa izzagatil absar, ku tuna lokacin da idanunku suka raina fata. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka iso makoshi, suka iso mafita, kamar zuciya za ta fita saboda bala'i da tashin hankali. Allah ya ce wa tazunnuna billahi zununa, har kuka fara wasu zace-zace daga Ubangijinku. Ina ma'anan wannan? Kuna tsammanin yau shikenan tamu ta ƙare, yanzu shikenan Allah ba zai taimake mu ba, yanzu shikenan, yau shikenan maganar mu babu ita. Wa tazunnuna billahi zununa, Allah ya ce kuka dinga zace-zace marasa kyau game da Ubangiji, kuna ganin shikenan ba wani abu kuma da zai biyo baya, gawarwakin ku kawai za a ɗebe. Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna, a nan ne aka jarrabu muminai.
Aka girgiza su, wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Kana ilaju zalika, to me maganin wannan abin da ya faru? Me maganin wannan abu da Allah ya faɗa da kansa cewa a lokacin musulmi sun shiga tashin hankali da matsala? Huwa ma zakarna, shine abin da muka ambata. Kalli dai irin ainihin wato dandazo da ayari da ainihin wato kafirai da aka tara. Kalli irin yadda suka zo suka yi musu taron dangi, suka kewaye su. Kalli irin yadda al'amuran suka zama ba su da daɗin ji. To menene ya zamanto wato ya warware wannan matsala, ya warware wannan damuwa? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana yadda aka marmare matsala. Ya ce walan mara almu'minuna al-ahzaba, lokacin da mumini suka ga rindina da dandazo, ƙalu, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasulu, wannan shine abin da Allah ya mana alkawari, manzan Allah ya mana alkawari, da suka ga cewa za su samu nasara. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan, wannan bai kara musu komai ba illa imani wa tasliman, da kuma mika wuya zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Me ya zama natija game da wannan? Allah Maɗaukakin sarki bai bawa kafirai nasara ba. Allah ya wargaza rundunar kafirai. Allah ya faɗa mana har ilau ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, sai Allah ya mayar da kafirai da dukkanin fushi da ƙin musulmi da musulunci da manzan Allah da suke yi. Lam yanalu khairan, Allah ya ce wallahi ba su samu wani alheri ba. Kafirai ba su samu wani alkhairi na samun
tagomashi akan muminai ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya isarwa da muminai wannan yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ko mai
ƙarfi ne ko mabuwayi ne. Allah bai tsaya nan ba, ya ci gaba da bayyana wa muminai da manzan Allah, ya ce wa anzala allazina zaharuhum wa anzala allazina zaharuhum min ahlil kitab. Allah ya ce muka saukar da wanda suka taimake su daga ma'abota littafi, su ne mala'iku da Allah ya turo domin su taya muminai yaƙi, domin su taya su kai hari. Allah ya ce muka saukar da waɗanda suka agaje su, suka taimake su daga Ahlul kitabi, min sayasihim, daga dukkanin ganuwoyi da suka yi suka kewaye su. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro da firgici da tashin hankali da razani a zukatan kafirai. Allah ya ce fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, wani ɓangaren ku kashe su, wani ɓangaren kuma ku kama su ku mai da su fursunonin yaƙi. Wani ɓangaren kuka kashe, wani ɓangaren kuma suka zama fursunonin yaƙi. Allah ya ce na baku nasara. Allah ya ce bai tsaya nan ba, wa aurasakum ardahum, Allah ya gadar muku da ƙasarsu, wa diyarahum, Allah ya gadar muku da gidaddajinsu, wa amwalahum, Allah ya gadar muku da dukiyoyinsu ma, wa ardan lam tata'uha, kai akwai ƙasar ma da baku iya takawa kuka je ba, amma Allah ya kwata muku ita a hannunsu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah lalle mai iko ne akan wannan, akan kuma al'amura gabaki ɗaya. Wannan shine irin rabo da irin tagomashi da sahabbai suka samu. Wa hadha allazi nasarahumullahu bihi ala aduwwihim ma kanu yazunnunahu. Wannan nasarar da suka samu ba su taɓa tsammanin za su same ta ba, amma me yasa suka same ta? Saboda imanin da suke da ita. Wala yahsabuna annahum yunsaruna bihi, ba su taɓa tsammanin za a yi musu agaji irin wannan ba, amma sai gashi mala'iku sun zo. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, iz ja'atkum junudun, lokacin da wata rindina ta zo muku, fa arsalna alaihim rihan, sai muka turo da wata iska ta wargaza su, wa junudan lam tarauha, sannan da wata rindinar ma da ba kwa ganin su da idanunku, su ne mala'iku. Allah ya ce to ku gode wa Allah akan haka. Saboda haka ya ku ƴan uwa masu albarka, khulasar magana dai ƙarƙashin wannan ayoyi duka da muka kawo shine imani da mumine suke da shi, da sidqil iman, gaskiyar imani, da quwwatu tawakkul, ƙarfin dogaro ga Allah, da gaskiya da amana. Wannan ta sa suka yi nasara, Wannan ta sa Allah ya kawo musu ɗauki. To Allah maɗaukakin sarki bai gushe ba har ila yaumi tanadi, ma damar al'ummar musulmi suka riƙe Allah, suka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi, Allah maɗaukakin sarki sai ya taimake su kuma sai ya wargaza maƙiyansu ga baki ɗaya. Amma ma damar musulmi suka yi sako-sako, ma damar musulmi suka yi fatali, ma damar musulmi suka yi watsi, ma damar musulmi suka yi allanka da gawas da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta musu, wallahi ba za su gushe ba suna ganin matsaloli, suna ganin damuwoyi, suna ganin jarabawoyi iri-iri, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, da wanda suka shiryawa fuskanta da wanda ma ba su shiryawa fuskanta ba. Allah ba zai gushe ba yana jarraba su. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Fath, yace: "Wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha." Ɗayar kan ma ba ku da iko da ita, amma Allah ya haɗo muku da ita. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne akan ainihin wato komai. Don haka wannan aya ta nuna mana tsantsar ikhlasin sahabbai da irin yadda ba su da iko, ba su da ƙarfi, amma Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara saboda ƙarfin imaninsu. Cikin suratul Baqara Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin." Nawa ne ake samun al'umma 'yar kaɗan amma ta rinjayi al'umma da yawa da izinin wa? Da izinin Allah. Saboda me? Allah yana tare da masu haƙuri, wanda suka yi haƙuri akan binsa, kuma suka yi haƙuri akan ɗa'a gare shi, suka kauce wa saba masa, kuma suka tsaya kan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su. Allah Maɗaukakin sarki zai taimake su. Ya Allah, muna roƙonka taimakon duniya da lahira. Ya Allah, Allah ka agaje mu duniya da lahira. Ya Allah, ya Allah, irin wannan ayoyi da kake mana wa'azi da su, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Ya Allah, Allah ka ƙara mana ƙarfin imani, ka ƙara mana ƙarfin taƙawa, ka ƙara mana ƙarfin tawakkali, ka ƙara mana ƙarfin wato miƙa wuya zuwa gare ka. Ya Allah, ya Allah, ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, akwai saƙonni na addu'a da kuma saƙonni na fatan alkhairi guda uku da nake so zan gabatar. Saƙo na farko, kowa ya gani, musamman wanda suke aiki da ainihin wato social media. Babban malaminmu na musulunci, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare shi, ya ƙara masa lafiya da imani, ya jagoranci aurar da zawarawa da ainihin wato 'yan mata, kai har ma da dattawa, sama da mutum 3,000 tsakanin maza da mata, wanda gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya jagoranta, ya ba da kuɗi aka yi musu kayan ɗaki da sadaki da komai, aka aurar da su. Ko shakka babu, a wannan lokaci da baɗala da iskanci da zinace-zinace da shegantaka ta yaɗu a cikin al'umma, wannan ya zama wajibi mu yi wa gwamnan Kano addu'a da Malam Daurawa, Allah ya saka musu da alkhairi, domin wannan ba ƙaramin rage ɓarna da rage baɗala da rage shegantaka aka yi a cikin al'ummar musulmi ba. Aiki ne wanda ya cancanci a jinjina, a sa albarka, a yi musu fatan alheri. Allah ka saka musu da alheri. Allah ka bawa sauran jagorori da shugabanninmu zuciya da ainihin wato jajircewa domin gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka a cikin al'ummar musulmi, ya Allah. Allah kuma duk wanda ya yi, Allah ka kalli aikinsa, ka yaye masa damuwarsa da matsalarsa, ka sa aljannar ta zama komar mu da mu da shi. Godiya ta biyu ga ainihin wato Fadilatu Sheikh, shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Abdullahi Bala Lau, tare da sakataren ƙungiya na ƙasa, Malam Kabiru Haruna Gombe, da sauran manya-manyan malamai na ƙungiyar Izala wanda suka jagoranci wato bita da tattaunawa ta ƙarin ilimi da fahimta, musamman akan harkar zaman lafiya da tsaro da ilimi da kuma jan mutane zuwa ga alkhairi, wanda ainihin wato ya hada da ainihin wato ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami, wato babban majalisi da ke amsa fatawoyi da kuma ainihin wato karantar da al'umma na Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, da wasu manya-manyan kungiyoyi na duniya da aka zo aka gabatar da conference na akalla kusan kwana 3 A ainihin wato Abuja. Allah ya saka waɗannan bayin Allah da alkhairi. Wannan seminar ko wannan workshop ko wannan conference da aka yi, wallahi tallahi ba ƙaramin alheri ba ne ba. A bisa wannan munasabar muke godiya ga Sanata Abdulaziz Yari, wanda labari ya zo mana kusan in baka ce shi ya ɗauki nauyin program ɗin nan gaba ɗaya ba, to za ka iya cewa sama da rabi shi ya ɗauki nauyin gaba ke ɗaya. Wannan bawan Allah yana daga cikin mutanen da dukiyarsa take amfanin al'ummar musulmi, musamman mutanen arewa. Ɗaukar wannan program ɗin, in ka ga adadin mutanen da aka gayyata da gurin kwanansu da abinci da takaddun da aka gabatar da yadda aka yi aikin, wato za ka jinjina wa duk wanda ya iya ɗaukar dukiya ya ɗauki nauyin wannan aikin, ba ƙaramin aikin alheri ya ba. Ya Allah, muna roƙonka ka saka wa Sanata Abdulaziz Yari da wannan gudunmawa da ya bayar wajen gudanar da wannan aiki da kuma wannan taro da aka gabatar a Abuja. Ba mu samu muka je ba, amma mun yi magana da shi shugaba Malam Abdullahi Balalau cewa ya dace a ce mun je, amma Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara zuwan mu ba. Muna addu'a waɗanda suka je da suka wakilce mu, Allah ya amfanar da mu da su da wannan aiki da aka ainihin wato gudanar. Sako na uku, wanda shine zai zama na kusa da na ƙarshe, akwai Professor Ibrahim, mijin Malama Zainab Ja'far Mahamudu Adam. Professor Ibrahim Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato wannan bawan Allah ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Inda muka saba da hi na hakika, dama mun san juna, ko in ce na san shi, amma inda muka samu sabo da hi mai ƙarfi shine lokacin da muka je shirin Sawa'id a garin Kaduna bara kusa da Ramadan, wanda muke kusan kwana 5 a Kaduna muna gabatar da program. Wanda suke kallon Sunna TV da Africa TV 3 sun ga program din ana ta sawa tun cikin Ramadana har wajen Ramadan. To anan muka saba da hi sabo na hakika. Tun da Malam Sadiq Famasi ya rasu, bawan Allah nan ba a sati ɗaya sati biyu sai ya kira ni, ya kira ni ya tambaya me ake ciki, in ce masa ana cikin kaza. Me ake ciki malam? Ana cikin kaza. Har magana ta ƙarshe da muka yi da shi, ya tambaye ni yaya maganar basussuka da ake bin Malam Sadiq. Na ce alhamdulillahi, a ƙarƙashin tafiyar kwamiti wanda nake jagoranta mun warware wannan matsalar da izinin Allah. Sai ce to abin da ya sa malam kaga ina ta yawan tuntubar ka, matata Malama Zainab Jafar Mahamudu Adam, wallahi ita ne take yawan damuna akan wannan magana. Sau da yawa za ta tambaye ni, ni kan ya labarin iyalan Malam Sadiq, ya labarin kaza, ya labarin kaza. Ya ce to yasa ka ji ina buga ma waya, ni ma ina tambayar ka. Na ce akramaka Allahu, da kai da malama duka Allah ya saka muku da alkhairi. Sai ce to abu na ƙarshe, ranar da muka yi magana da kai cewa an gama biyan bashi, dama sun yi magana, ita matata sun yi magana da ainihin wato matar gwamnan jihar Jigawa, Hajiya Amina kaza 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 ko wani a makamancin haka, akan cewa za ta ba da gudunmawa game da iyalan Malam Sadiq. To tunda ta ji an biya bashi, yanzu ta ɗauki kuɗi naira miliyan 1 ta bayar akan a bayar ga iyalan Malam Sadiq, a danka a hannun kwamiti da iyalan Malam Sadiq. Don haka yasa aka tura akawun, aka turo wannan kuɗi. To abin da yasa ne magana na farko, mu yi wa ita Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Na biyu, mu yi wa shi mijinta Professor Ibrahim addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Na uku, mu yi wa uwar gidan gwamnan jihar Jigawa, Hajiya Amina Dan Modi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da wannan gudunmawa da ta bayar, domin ko
Ko ba komai wannan damuwa ce da damuwar da addini, damuwa ce da damuwa da ɗaya daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar shi, da kuma kawo ɗauki da gudunmawa game da wannan rasuwa. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya saka musu, ya biya su da aljannar firdausi. Wannan shine sako na uku. Sako na huɗu
na ƙarshe shine, in ba ku manta ba, na sanar da ku cewa akwai wanda ya buga min waya, Alhaji Hussaini Dan Kwara, cewa ɗansa bai da lafiya, an tafi da shi Kano. To alhamdulillah, an samu an shawo kan matsalar, kuma ana fahimtar juna game da likitoci da yadda za a magance matsalar. Yana dai buƙatar ƙarin addu'a domin abin zai ɗauki ɗan lokaci ana magancewa. Muna addu'a Allah ya bashi lafiya wannan yaro, Allah ya yaye masa. Ya Allah, duk wanda yake da wata matsala makamanciyar wannan, Allah ka yaye masa ya Allah. Wanda kuma bai da matsala, Allah ka ƙara raba mu da matsala ya Allah. Ya Allah, duk wanda suke amfani da dukiyarsu ko kujerarsu ko damarsu Wajen taimakon addini da al'umma. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu da mu da su, ka sa mu gama da duniya lafiya da mu da su, ya Allah. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikinmu. Subhanahu wa ta'ala ya saita mana wannan ƙasa tamu, ya zaunar da mu lafiya a cikinta. Ya Allah, jarabawa duniya da lahira, Allah ka raba mu da ita, ya Allah. Ɗaukakar duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da ita, ya Allah. Masu ƙaunar mu duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da su, ya Allah. Ya Allah, maƙiyanmu in ba masu shiriwa ba ne, Allah ka kifar da su, ya Allah. In sun taso, Allah ka kwantar da su, ya Allah. In sun yunƙuro, Allah ka dankwafar da su, ya Allah. In sun ɗago, Allah ka mai da su, ya Allah. Ya Allah, ka taimake mu duniyar mu da lahiran mu, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu, ka tsare mu daga azabar kabari da azabar wutar jahannama, ya rabbal alamina, ya zal jalal wal ikram, ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamuni wa yarhamukumullahu tabaraka wa ta'ala.